Wakila. Haka Allah ya saukar da wannan ayon ya kare ba Yahude. To mu addinin mu abin da ya koya mana, za mu karɓi gaskiya daga kurin kowaye. Dan ko kafiri ne kai, ba kai shaidan kafirci ba. Kuma an karɓi gaskiyarsa. Sannan duk wanda yake da gaskiya, ko ba Yahude ne, addinin mu ya nuna cewa a ban masa gaskiyarsa. Da Allah mun gane? To da haka ake yin addini. Shi sa ga wata mas'ala ana ta tattauna ta. A wallahi ni Allah ya sani ina yin wannan magana ne ba dan kalubalanci kowa ba, ban ma isan kalubalanci kowa, ban kai ba. A ilmance ban kai ba, a shekaru ban kai ba, a komai ban kai ba. Amma duk abin da aka yi in baka gane ba, dole zaka ce ba gane ba, dan shugabanninka da malamanka su ma bayanin da za ka gane. Na saurari lakcar wani babban malami da ya yi a Abuja. Dalilin sauraron ta shine dan na ji dalilin da zai gamsar da ni cewa Quranic Festival gaskiya ne. Wallahi na yi wannan ne dan haka. To amma iya abin da na ji sai na fahimci wani abu guda ɗaya. Za ga shugaban Izala ɓangaren Jos ya yi maganganu marasa kyau a kan sai shugaba Balalau, wanda shugaba Balalau kowa ya sani mutumin kirki ne, mai sanyin hali, mai tausayi. Wannan maganganun bai kamata a yi su a kansa ba. To a cikin lecture sai na ga an yi raddin wannan magana. Abu ɗaya da na fahimta kenan a ciki. Abu na biyu, sai aka ce Quranic Festival an yi a ƙasa kaza, an yi a ƙasa kaza, an yi ƙasa kaza. Ni kuma a gani na dan an yi a wannan ƙasar da wannan ƙasar da wannan ƙasar, ni ba hujja ba ne a wajena. Abu na uku, akwai manyan malamanmu da aka ce sun yarda da abin. To a addini, a iya fahimta ta, wannan ba hujja ba ne. Dalili shine an danganta abin da Qur'ani, amma daga baya an cire festival, an sa celebration, an sa convention, sorry, an sa convention ko ba conference ba, an sa convention. To sai na tuna wata ka'ida, wai suka ce wai al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Wai inda za a lura da abu, ba wai haƙiƙanin abin za a duba ba, wai sunan da aka bashi ba. Ko an kira shi festival ko conference ko convention, duk ɗaya ne. Shi sa ma suka ce wai taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Canjawa abu suna baya canja hukuncinsa. Misali, mutum yanzu in ya shirka sai ya ce tawassuli yayi, shirka ne ko ba shirka ba? Shirka ne. In mutum ya je ya roƙi wani Allah, sai ya ce so wani Allah ya roƙa, ana roƙon wani Allah, sai ya ce a so nake kusantan ni ga Allah, kaga ya canja mai suna ko? Shirka ne ko ba shirka ba? To shine taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Na Allah mun gane? To sai na karanta a fatawa ta Uthaymin, sai ya fassara, sai ya bid'a fassara guda biyu. Fassara ta farko shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Sai ce an samu wannan ne a cikin ayar am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah. Ko suna da wani abokin tarayya da suka sa Allah ne wanda suke shar'anta musu abu. Sai ce to bid'a shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Ma'ana ta biyu da ya bawa bid'a, sai ce bid'a shine yin abin da Allah da manzon Allah ba shar'anta ba, sannan kuma khulafa'ur rashiduna ba su ba. Yace dalilin wannan shi kuma wannan tarifin shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To sai na tambaya ma har yanzu wallahi da gaske nake, ni dan almajiri ne kai, ban ma kai daraja almajiri ba, ba abin da na sani. Amma ni abin da nake so kullum in zan yi addini to in tabbatar sunna ne. Na kaga Quranic Festival ko dai ya zama addini, in ya zama addini to shin sunna ne ko bid'a? Yala mun gane? A gayyato mutane a tare a wani guri da 'yan izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, wasu ma suna ƙara da 'yan shi'a da 'yan ƙalaƙato. To wannan za a yi ne saboda addini ne? In addini ne dole magabatan farko sai sun fara yi. Ni kuma iya ɗan ilimi na, ba wani karatu ne na a zo a gani ba, amma ɗan ilimi na ban ga inda magabata suka ce a yi wannan ba.
Wallahi so nake in dai addini ne wani ya sanar da ni. Kuma Allah zan dawo nan majalisin ce a hirɗin mu sunna ne wannan taron. Amma ba zan faɗa kawai ha kawai ba, sai da dalili. Tambaya ta biyu da ne a wancan karatun sai ce ko kuma ba addini ba ne. To shin za a iya yin wani abu da Ƙur'ani ko ba addini ba? Da mun gane? Sai nake neman sani. Wallahi ba wanda nake kalubalanta, ban isa man kalubalanci wanda suke kan wannan abun ba. Shugabanni na ne, malamai na ne, jagorori na ne, amma matsala ta shine ban gane ba. Wallahi ban gane ba, kuma da gaske ban gane ba. Shi yasa ina son dan Allah in akwai wanda ya sani, ko cikin ku ɗalibai, ko cikin wanda suke sama da ni, ko na sama da na sama na, in akwai wanda zai iya warware min wannan matsala, wallahi ina buƙata. Amma kawai na yadda bayan ga abin da shari'ar ce, wallahi ba zan yadda ba. Sai da dalili, inda dalili zan yadda. Shi yasa za gani ba zan taɓa yadda akan wannan matsalar in ce wani mutunci ba. Abin da yasa ma nake yin ta a fili, dan a fili ake yin ta. Dan duk wanda ya tashi magana ma sai ya tara mutane. Eh mana, to tun ana yin ta a fili, ni ma zan yi ta a fili. Amma in babu ansar wannan, ni a guri na Quranic festival ko convention kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shine matsayina. Amma an bani amsoshin nan, an ƙara min ilimi, an sanar da ni, wallahi wallahi zan yadda. Amma ni kaina yanzu na gamsu ba wani za a yi wa kamfen ba, na gamsu ba wasu za a ba kuɗi ba. Duk wani abu da ake tunani mara kyau na gamsu. Kawai abu ɗaya ban gamsu ba shine addini ne. In addini ne, ina dalili? A'a, ba addini ba ne. To in ba addini ba ne, shin dama ya dace a wani abu da Ƙur'ani ba addini ba? Shi kenan, ni shi ne tambaya ta. Allah ya samu dace. Abu na huɗu, muhafazatu sahaba ala qiyamil layli wan nawafil bi'amma. Mana kiyaye wadda sahabbai suke wa tsayuwar dare da kuma nafila. Mu ma sai mu dage mu ringa yi. Abu na biyar, salatul layli anwa. Sallar dare nau'i nau'i ce. Wani za ga an yi raka'a takwas a jere, wani huɗu a jere. To amma afdaluha an takuna mafna mafna, wacce tafi shine a ringa raka'a biyu ana sallama, raka'a biyu ana sallama. Abu na shida, taqdimu shaf'i ala alwitri. An fi so a fara gabatar da shafa'i, shine sallah raka'a biyu, sannan me, sannan ayi wutri. Ba a fara yin wutri sannan ayi bibiyun ba. Mun gane? Abu na bakwai, salatu akhiril layli alwitr fa biha tukhtam. Cewa ita sallar ƙarshen dare ita ce wutri, da ita ake cika sallar dare. Wa annal witra yakunu bi wahida, ana yin wutri ne da raka'a guda ɗaya. Na tara, intiha'u salatin layli bintiha'il layli. Sallar dare tana karewa ne in dare kare, alfijir ya keto. Wa zalika inda tulu'il fajr sadiqi, shine lokacin da alfijir na ƙarshe wanda daga shi sai sallah zai bullo. Abu na 10, idza tala alfajr, idan alfijir ya keto, wa baqiya sawad, irin wanda za ga sama ne haka ƙasa babu haske, to fala yu'addu min al-layli. In alfijir ya keto ba za a sai kuma ga duhu, amma alfijir din ya keto, to ba za a ce dare ba ne duk da wannan duhun. Lala mun gane? Alhadithu as-sabi'u wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 27, na 127. Ana Aisha radiyallahu anha qalat: min kulli al-layli kad awtara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min awwal al-layli wa awsatihi wa akhiri, wantaha witruhu ila as-sahri. Aisha radiyallahu anha tarwaito wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Witri, Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatil Musafirin. Aisha take cewa min kullil layli qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kowane dare, kowane awa na kowane dare manzo Allah ya yi witri. Min awwalil layli, akwai lokacin da manzo Allah yake witri a farkon dare, wa awsatihi, da tsakiyar dare, wa akhirihi, amma ƙarshen rayuwarsa kuma sai manzo Allah wutirin sai kare a ila sahar. In an ce as-sahar, lokacin sahur. Kaga daga shi sai me? Sai fitowa alfajir, sai sallah, ma'ana ƙarshen dare. Manzo Allah ya dawo yana yin wutirin sa a ƙarshen dare. Amma in baka da himmar tashi cikin dare, to kana yin sallar isha ma kai wutirin, kai shafa'i da wutirinka. Amma in zaka tashi da daddare fa, ka bari sai ka yi ta a ƙarshe. Abu uku za mu fahimta cikin wannan hadisin: fadlu Aisha radiyallahu anha Haythu naqala lana ahwal ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Falalar Aisha yadda ta nakalto mana yadda halin manzala sallallahu alaihi yake a cikin gidansa. Da ba nan ita ba da ba za mu san wannan ba. Abu na biyu, jawazul witri fi ayyi waqtin min al-layli. Halaccin yin witri a cikin duk wani lokaci na dare ya halatta, ko farkon dare ko tsakiya ko ƙarshe, amma wanne ne fi ƙarshe? Da alamun gane? Abu na uku, bayanun tiha'il witri bin tiha'il layli. Wannan hadisin yana mana dare na ƙarewa, witri ya ƙare. الحديث الثامن والعشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة، يوتر من ذلك بخمس، لا يجلس في شيء إلا في آخرها. Aisha Allah ƙara mata yadda ta rawaito wannan hadisi, hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi. Sharaɗin Abdul Gani Al-Maqdisi shine zai sa hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akai, muna fatan mun gane. To amma shi wannan hadisin da muka karanta yanzu Muslim ne ya rawaito shi, Bukhari bai rawaito shi ba. Haka Az-Zarkashi ya nakalto a cikin Annukat cewa Abdul Haqqi a cikin Al-Jam'u bayna as-sahihain ya faɗa cewa innal Bukhari lam yukhrij hadha al-hadith. Imam al-Bukhari bai fitar da wannan hadisin ba, ina fatan mun gane, a sa alama. Duk da Humaidi ya ce wannan muttafaqun alaihi ne, amma a'a, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abinda hadisin yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Manzon Allah yana yin sallah a cikin dare raka'a 13. Raka'a 13. Yutiru min dhalika bi khamsin. Amma fa in zai yutiri biyar yake yi a jere. In ya takwas ɗin farko ko da biyu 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 ne, to in zai yi wutirin sai biyar a jere. Ya ke biyar, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. A cikin wannan raka'a biyar din baya zama sai a raka'a ƙarshe. Ya raka'a ɗaya, ya miƙe ta biyu, ya miƙe ta uku, ya miƙe ta huɗu, ya miƙe ta biyar, sannan sai ya zauna ya me ya ta yayi sallama. Na alamun gano nan hadisi ne a cikin Muslim. Abu uku za mu koya shi ma cikin wannan hadisi. Mudawamatur rasuli ala salati 13 raka'a fil layli. Manzo Allah ya dawama, ya dimanci yin sallah raka'a 13 a cikin dare, illa fi ahwalin nadiratin yanqus wala yazid. Sai dai waɗansu wani lokuta ɗan kaɗan manzo Allah yana ragewa daga 13, amma baya ƙara daga 13. Da haka ne in ka ɗauko hadisin raka'a 11 suka ce manzo Allah baya wuce raka'a 13 ko raka'a 11 a sallar gida. To gashi ya ce kuma mafna mafna. To wannan ne yasa malamai suka yi saɓani. Wanda suka ce mafna mafna, ko raka'a nawa kake so kai zaka yi cikin dare, alfijir kana ganin zai keto sai kai raka'a guda ɗaya. Zaka yin 20, zaka yin 10, zaka yi 15, ina batun mun gane. Amma waɗanda sai suka ce a'a, hadisin Aisha da ce ma kana yazidu fi ramadana wala fi ghairihi min 11 raka'a, manzo Allah baya ƙari akan raka'a 11. To kuma ga hadisin raka'a 13. To sai aka ce to ai ta biyun raka'atul fajr ce, 11 yake yi kawai, amma raka'atul fajr ita ce sai aka haɗe ta da 11 dare sai ta zama nawa? 13. Wasu kuma su ce a manzo Allah in ya tashi akwai su nafila raka'a biyu marasa tsayi da yake farawa da su, marasa tsayi da yake farawa da su. Muna gane ha? To sai da su ne aka hada da wannan 11. Almuhim dai manzo Allah baya wuce raka'a 11 ko 13. Amma wanda ya raka'a 21 ko yayi 23 ko yayi 19 ko yayi 17 ko yayi 15, sallar ta yi saboda hadisin salatul laili mathna mathna. Allah ya sa mun gane. Babu dhikri aqiba sala, babun da ya magana akan zikiri bayan ka gama sallah, me da me ake karantawa? Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kuka gama sallah to sai ku ambaci Allah a tsaye ko a zaune ko kuna kushin gide. Ana gama sallah me ake yi? Zikiri.
الحديث 29 بعد المئة عن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عباس: كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. وفي لفظ: ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da wani hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, Muslim ya fitar.